Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake Yi, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Amma sauraro suna tare da mu, mun kwana ne inda muka je ta katse masa magana cikin ɓacin rai. Me kake shirin gaya min, Imran? Na riga na gane ka zo da matarka ne, to fitar min daga mota in koma inda na fi kauri ko. Ta ƙarasa magana cikin ɗaga murya. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribe ɗin mu a Hausa 24 Channel na sai kun ji mu. Imrana ya tsaya ya zuba mata haɗa baki, amma sai ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu, sannan ta ce, "Babu abin da zaka yi min, don haka get out for my car." Bai iya ƙara furta komai ba saboda yadda ya lura ranta ya ɓaci, sai kurum ya fice da sauri, shi ma ran a ɓace. Tuni bai kai ga ƙarasa rufe motar ba ta fusga ta fice a guje kamar wacce ta ga mutuwa tana binta. Imran ya bi ta da kallo cike da mamakin, amma yana tunanin irin gudun da ake yi. Tana tafe cikin mota tana hawaye tana faɗin, "Ya Ubangiji, ka nuna min ranar da zan ji daɗi cikin rayuwata. Kowa ya guje ni, na rasa sona, ya zan yi da kaina?" Ki je kurum ki sha abin da zai kwantar miki da hankali ko kya rabu da wannan baƙin cikin daren da ke damun ki. Zuciya ta bata shawara, bata ƙara tsayawa wani tunani ba, ta kai motar ta zuwa wani ɗan shago na siyar da giya, ta loda cikin kwali ta nufo gidanta. Shi ko Imran ya kai ga siyo musu abincin, hankali bai kwanta ba, yana ta tunanin halin da Maryam ta shiga, don gudun take in dai ba Allah ne ya kare ta ba, mawuyaci abu ne ta je gida da lafiya. Don haka sai kurum ya yanke shawarar bin bayan ta don ya ga halin da ke ta shiga. Tana zaune tsakar uwar ɗakin ta baje, daga ita sai ɗan gajeren siket da riga shirt. Tura ƙofar ɗakin ya shiga, da ɗaga ƙofar giya za ta kai bakinta ta alamar shigowa, ta yi saurin ɗaga kanta don ganin mai shigowa. Imran ta gani ya nufo ta kai tsaye, sai kurum ta kai kofin baki, amma kafin ruwan giyar ya kai ga bakinta Imran ya saka ƙafa yayi bal da hannun nata. Haka shine yayi sanadiyyar zubewar giyar can gefe guda bayan kofin ya ɓargaje. Maryam ta kalle cike da ɓacin rai sannan ta ce, "Saboda me zaka zubar min da giya ta, malam? Ke don baki da hankali sai ki shi giya ki zauna, iyakacin iskanci ma da kika yi mana, zai shan giya bai dace da ke ba." Tunda Maryam take bata taɓa jin wannan ya ce mata ƴar iska ƴar iska, abin ya ɓata mata rai irin yau ba, wato har ta kai ga Imran ya furta mata da bakinsa cewa ita ƴar iska ce ma. Wasu hawaye masu zafi suka taru mata, amma saboda bata son ya gane sai kurum tayi gaba ta nufi firjin ta ɗauko wata kwalbar giyar ta kafa zata sha. Nan ma bai bata sa'a ba, don cikin zafin nama ya taka kwalbar jiki tas kwal ta faɗi ta fashe. Ta ɗaga kai ta kalla jin ido wanda ya narrake saboda tsabar kuka, tace da shi, "Please Imran, help me my love. An ƙi a rabu da ke don baki da tunani ne zaki ce zaki sha giya. Kowa yana cewa baki taɓa shaye-shaye ba, duk iskancin ki shine zaki fara yau saboda Maryam. Ina son ki nutsu, amma kullum sai ƙara sukurkucewa kike." Ta ƙarasa gaban tana riƙe da kwalbar rigarsa tace, "Ka rabu da ni Imran, na gaya maka daga yau bana son ƙara ganin ka a inda nake, kaje ko ka rabu da ni." Ta ƙara faɗa cikin gatsali. Ya lanƙwafe hannu nata daga ƙirjinsa kana ya ce, "Ya dace Maryam kiyi wa kanki, ni ma mai son ki ne tsakani da Allah, bazan so ki ƙara lalacewa ba. Ina son zaman aure ne, ya dace ki daina wannan halin na banza." Ta ɗaga kai ta kalle shi da sauri, amma kuma sai tayi wani mugun murmushi sannan tace, "Ƙarya kake Imran, ba zaka taɓa iya aure na ba shi ba. Na sha jin wannan kalmar daga bakin Ismail, amma shine mutum na farko da ya fara guduna, wanda maza maƙaryata ne, bazan iya yarda da kai ba. Na san Imran." Ta ƙarasa magana girgiza kai. Ya jawo ta yana yi mata wani irin kallo sannan ya ce, "Zan tabbatar miki da gaske nake yi Maryam, da ikon Allah sai na aure ki da wannan muguwar Sana'ar ta karuwanci, sai kin zama mace mai mutunci da kalaman kowane mace nuna miki son da kulawa da zai sa ki manta da wani abu wai shi baƙin ciki. Da ikon Allah Maryam. Sai kurum ta ƙara ƙanƙame ta fashe da kuka, wanda rabon da tayi irin shi tun ranar da ya ce ba zai aure ta ba, ranar kuma da yayanta na jini shima ya guje ta, ranar da duk wani mai son ta ya guje ta. Sam Imran bai rarrashe ta ba, ya ƙyale ta ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan shi kansa ya san irin da in dai mutum yana irin wannan kukan sai bai jin rarrashi. Sai yayi yayi sai da ya ga tana ajiyar zuciya alamar ta gama, ya ɗauke ta ya ɗora bisa gadonsa, ya jawo bargo ya lulluɓe ta, kana ya nufi firjin ya kwaso dukkanin giyar da ta siyo ya fice da ita bayan yayi mata sallama a can titi ya watsar da giyar. Tana kwance lumum bisa doguwar kujera, zuciya fal da tunanin inda Imran ɗinta ya shiga daga zuwa siyan abinci, amma har yanzu shiru. Ta ɗaga kai tana ƙara duban agogon ƙarfe 11:08, mutumin da ya fice tun misalin ƙarfe 8 da ƴan mintuna, ko da hatsari yayi ta ayyana a cikin ranta, sai tayi saurin miƙewa zuwa tana faɗin, "Ya Ubangiji, ka kare min mijina daga shiga cikin hatsari ko da dawo min da shi gida lafiya, sarki mai doka." Tana kawar ta jiyo alamar tsayuwar mota, da sauri ta miƙe ta leƙo ta ga sai hango shi ya fito hannunsa riƙe da wata baƙar leda. Tayi ajiyar zuciya game da cewa "Alhamdulillahi." Tana nan tsaye tana ji ta ga ya shigo cikin ɗakin, amma abu na farko da ta fara gani shine alamar jin baƙin mace na manne a jikin rigar shi. Ta fara ganin wajen gurin guri 10. Tuni sarkin kishinta ya matso, ta dafa goshinta saboda wani irin girma da ta ji kanta yayi mata kamar zai rabu da gida biyu. Ta lumshe ido tana kiran sunan Allah cikin ranta. Shi kuwa Imran cikin fara'a ya shigo ɗakin, sai ya hango ta tsaye ta dafa kanta, ya ƙara da sauri yana faɗin, "Yaya dai Surayya, menene ya faru? Naga kin riƙe kai haka, ko don tunanin nawa ne? Kwantar da hankalinki, Allah ya dawo min da ke lafiya." Yana magana ya ƙarasa gabanta zai kamo ta, amma sai ta ɗaga sauri ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu tana faɗin, "Dakata mazinaci, kada ka sake ka taɓa ni." Jin maganar tata ya kawar mata da tsarin mishi ƙirji, da ƙyar ya iya buɗe baki, "Surayya, kin san abin da kike faɗa kuwa? Ni ne kike ni fa Imran kike gaya min wannan magana marar daɗi haka?" Ta galla masa harara kana tace, "Duba gaban rigarka ka gane yau Allah ya tona maka asiri, daman na san abin da kake yi kenan a garin nan." Cikin sauri ya daka kai duba ga gaban rigarsa, sai ga alamar jan bakin Maryam. Tuni ya tuno sadda ta rungume tana kuka ta shafa masa wata kunya da fargaba ya ji a kama shi, to shin me zai ce da Surayya yanzu kuma ya wanke kansa? Cikin irin dakiya ta ƴan maza yayi murmushi sannan yace, "Ke dai Surayya kin cika kishi, da ganin jan baki jikin rigata shikenan sai ki hau fushi, tun baki ji yadda aka yi faru ba, ai bai kamata mutum da laifi sai an gan shi ya aikatawa." Don ta ɗaga masa hannu kana tace, "Ya isa Imran, babu wata kalma da zaka sake kankare da ita gurina, don daman tun sadda na zo gidan nan na ga wando da brazier ta ƴan iskan ƴan matanka, na ƙyale ka ne har sai na gani da idona, to yanzu gashi Allah ya nuna min, don haka baka da abin da zaka ce min, macuci." Kawai ta ƙarasa magana ta fashe da kuka, kana ta juya ta faɗa cikin ɗakin baccin ta. Imran ya tsaya tsuru yana tunanin yanzu da san dai bashi da wata mafita da zai yi wanka kansa gurin Surayya, don haka ya zama dole ya san yadda zai yi ya bata haƙuri. Ya lashe leɓensa da ya bushe, kana ya dire ledar da ke hannunsa ya nufi ɗakin da ta shiga. Hango ta bisa gado ta haɗa kai da gwiwa tana faman sabka kuka, ya ɗan tsaya kusan minti 2 jikin ƙofa yana kallon ta. Amma jin sautin kukan nata ya ce har cikin ransa, don wannan shine karo na farko da ya fara saka abar ƙaunar tashi kuka. Cikin tafiya hankali kamar mai sanda ya isa inda take ya zauna, amma sai me yana ta wani ja da baya tana sauri kamar wacce ta ga ƙaton kumurci, sai ya nuna bai ma san ta ji da baya ba, ya fara magana cikin sassauƙar murya, "Surayya, kiyi haƙuri, na Haƙuri, ni kaina na san ba kyauta ba, amma don Allah kiyi haƙuri, daga yau bazan kuma hulɗa da kowace mace ba. Surayya ta ɗaga kai da idonta wanda ya haɗa yayi ja saboda tsabar kuka, kana tace, "Amma ka ji kunya Imran, kamar ka ɗan gidan babban malami wanda kullum yake alfahari da kai, a ciki baka da abin da zaka saka masa sai takuncin zina. Kacokan Imran, ka cuci malam. Na san da Ubangiji ya saka masa domin yayi ƙoƙarin baka tarbiyya, sai dai kayi ba bijirewa. Na tabbatar ga Allah duk danginmu babu wanda zai yarda da wai mazinaci ne. Kana ɓoye wa mutane mugun halinka, amma baka tsoron Allah haɗuwarka da shi, don shi mai mahukunci ne bisa kowa da ya kauce daga hanyarsa." Maganganun Surayya sun ratsa zuciyar Imran, wanda shine kansa yana yanzu yana tausayin iyaye saboda irin tarbiyyar da suka daga suka yi masa. Amma kuma da abin da zai saka musu kenan, sai ya ji ina tsoron Allah ya cika masa zuciya har ya fara hango abun zina da yake aikatawa a baya. Wasu hawaye na tsoro Allah suka kwararo daga idonsa, ya kalli Surayya cikin ido kana ya ce, "Surayya, na daɗe ina aikata saɓon gurin Ubangiji, amma ban taɓa katare da mutumin da ya tsamo ni daga cikin wannan halakar ba sai ke. Don haka na yi miki alƙawarin daga yau bar zina, duk wani abin da zan haɗa ni da saɓon Ubangiji ma na daina. Don haka ina roƙon ki kiyi haƙuri." Duk kalaman sun sanyaya mata zuciya, haka bai hana ta cigaba da magana cikin ɓacin rai, "Ka daina neman gafara gurina, don ba ni ka saɓawa, Ubangijinka ya halicce ka, ya ni'imar ta da lafiya da arziki da kuma ilimi. Shi zaka roƙa gafara saboda butulce masa ɗin da kayi." Tana kawo masa sai kurum ta miƙe zata bar masa ɗaki. Nan yayi saurin binta yana riƙo hannunta kana ya ce, "Ya dace ki bin haɗin kai tunda na amsa laifina kuma na yi miki alƙawarin tuba har ga Allah." Ta juya tana kallon tace, "Anya kuwa yadda ka fuffuka kai kake tarbiyyar da malam yayi maka, 'yar wannan maganar tawa zata yi tasiri akan ka har ta hana ka aikata zinarka?" "Kada ki ce haka mana Surayya, ki tuna Ubangiji shine yake nutsantar da bawansa a duk sanda ya so. To ki tuna wannan manyan sahabbai mana kamar su Umar bin Khattab da su Abu Sufyan da ƴan shiryarsu har suka cika da kalmar shahada. Don haka nima ki kyautata zato gare ni don Allah." Tayi shiru alamar tuna, kana ta ɗago kanta tace, "Imran, ka san fa sharaɗin tuba shine yin nadama a bisa abin da ka aikata don kuma niyyar da baza ka sake komawa cikin zinar ba har abada. Muddin ka koma bayan wani ɗan lokaci yin saɓon sa, hakan nuna cewa baka tuba kenan ba." "Ki yarda da ni mana, kin san idan nace na bar abu to ni na bar shi kenan insha Allah." "Anya ko yanzu ka sake?" Bata kai ƙarshen maganar tata ba yayi saurin rufe mata baki yana girgiza mata kai alamar kada ta ƙara. Ta zama hannunta daga nasa kana tace, "Zan gwada ka na ga Imran." Daga haka bai ƙara ce mata komai ba, ta koma gadonta ta kwanta tayi lamo. Yayi murmushi saboda ya san ya ci nasara a kanta, kana ya nufi falo ya ɗauko ledar da mata abinci ya haɗa da ƙaton plate da cokali har da lemon kwalba kwali ya haɗo musu. A tsakar ɗaki ya ajiye ledar da kayan, kana ya zaro abincin abin ƙunshin cikin wata leda mai ƙyalƙyali ya juya cikin farantin. Shinkafa ce fried rice ta sha kayan haɗi, sai kuma wani ƙaton cake da ɗaya ƙunshin kuma soyayyen ɗawisu ne a ciki. Uku ya juya cikin farantin, sannan ya kai duban ga Surayya wacce ta rufe ido alamar mai bacci ya ce, "Madam, please come." Bata buɗe ido ba tace, "No, no, ban gane ba, ya zaki ce ba kya ci? Rabon ki da abinci fa tun da muka baro Kano, ya dace a ce yanzu kin ci wani abu." "Na ce maka bana ci," ta ƙara bashi amsa cikin gatsali. Sai kurum ya miƙe daga zaunen da yake je gaban gadon ya tsuguna ya fara magana, "Haba Surayya, ban san ki da mita ba, ya dace abin da ya wuce manta da shi don Allah." Ta buɗe baki idonta kala tace, "Allah ni komai ya wuce a gurina, abinci ne dai bana jin zan sa kai a je gurin ka ci." Bai iya ƙarasa komai ba ya miƙe ya ce, "Ok, tunda baza ki ci ba nima bazan ci ba." Yana faɗin haka sai kurum ya koma bayanta ya kwanta. Ta miƙe zaune cikin sauƙi tace, "Ya zaka ce baza ka ci ba? Ba fana sha'awar abinci ne." "Wallahi in dai baki ci ba nima bazan ci ba," ya furta cikin sauri. Ta tsaya kurum tana kallon ta rasa abin da Ita har ga Allah bata sha'awar cin abincin mun tun da sadda ta sha wannan ice cream cikin jirgi ta ji zuciyarta na tashi, don haka ya zamana bata sha'awar cin komai, amma kuma yanzu ya zama dole ta ci muddin tana son mijin nata ya ci. Don haka sai kurum ta kamo hannunsa ta ce, "Ok, zo mu je mu ci." Zauna suna cin abincin nan, amma dai ita sam bata jin daɗin cin abincin, tana dai ci ne kurum. Misalin ƙarfe 3 na dare Surayya na rungume ƙirjin Imran suna bacci, wani mugun ciwon ciki ya tsirge ta miƙe a kiɗime ta dafa cikin, amma sai ta ji cikin ya ci gaba da murɗawa, ta sa hannu ta dafa, amma kuma sai ji tayi kamar ta ƙara ciwon, sai ta ji wani amai ya taho mata. Cikin sauri ta miƙe ta nufo banɗaki, tana shiga aman na zuba, nan fa ta fara kyalawa cikin sink ɗin wanka, sai da duk abin da ta ci ya gama fita sannan ta sami sa'ida ta koma gefe ta mai da numfashi. Haba wacce wani amai ya ƙara yunƙuro mata, ta ƙara miƙewa da sauri tana faman yunƙuri domin dai babu komai a cikinta. Yunwa da take ne ya farkar da Imran, ya farka cikin sauri ya kalli inda take kwance, sai ya ga babu alamar ta. Can ya jiyo nishin ta cikin banɗaki, ya miƙe da gudu ya nufo banɗakin, a sukuce ya ƙarasa ya rungumo tambayar ta abin da yake faruwa. "Ca cikina ne zai fashe," ta faɗa da ƙyar. Ya ƙara kama mata jiki ya ce, "Yi haƙuri, ba zan fashe ba yanzu, zai daina miki ciwo." Ya samu ya gyara mata jikin nata, kana ya rungumo ta suka koma ɗaki, ya kwantar da ita bisa gado, kana ya nufo firjin don ɗauko wani maganin da ya sha na ciwon ciki mai suna ya haɗo da cokali cin abinci. Ya zauna gabanta, kana ya ɗaga kai ya bata maganin, kana ya koma ya maida shi cikin firjin. Daga nan ya dawo ya rungumo ta a ƙirjinsa yana mata sannu, wai barci mai daɗi ne ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku dakace mu a shiri na gaba, ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.